لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 51. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawmal qiyamah. Allah ya ce inda a ce na ga azzalumai abin da ke duniya baki ɗayansa da kwatankwacinsa tare da shi, a ɗauko kwatankwacin abin da ke duniya duka a ƙara a kan na duniya, a ce kuma duka mallakin mutum ɗaya ne, lafta bihi min su'il azabi yawmal qiyama. Allah ya ce da zai yi fansa da shi, da za su yi fansa da shi saboda mummunar azaba da suka gani na ranar alkiyama. Me yasa? Allah ya ce saboda ba ya bayyana musu daga wajen Allah abin da ba su taɓa tsammanin haka abin yake ba. Mafi munin abin da mutum zai taras a rayuwa shine azabar lahira. A rayuwar ɗan adam ba wani abu mafi muni a rayuwarsa kamar azabar lahira. Ba asara mafi muni kamar mummunan ƙarshe. Mutum ya gama wannan rayuwa a ce ya bar duniya kuma ɗan wuta ne, to asara ta gama zama asara. Allah ya tsare mu. Allah ya ce idan muka ni'imtar da ɗan adam, idan muka shafi ɗan adam da wata cuta, sannan muka canza mishi cutan bayan ya yi ta'addu'o'i da wata ni'ima daga gare mu, Allah ya ce to sai ya butulce. Wannan mun yi dogon bayani akai. Ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ce ta wadda ba su san girman Allah ba. Mutum lokacin da ya shiga matsala, abubuwa suka addabe shi, to sai ya koma zuwa ga Allah. Laifuffukan da yake yi ya daina, ya gyara. Lokacin da matsalolinsa suka warware, sai ya koma ruwa. Allah ce to wannan mummunan aiki ne da aka ƙayatar wa maɓarnata suke aikata shi. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 52. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce awalam ya alamu annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah ya ce bayi ba su sani ba cewa Allah shine yake shimfiɗa arziki ma wadda ya so daga cikin bayinsa, ya kuma kame daga wadda ya ga dama. Allah ya ce har yanzu bayi ba su san haka ba. Awalam ya'lamu anna Allah Yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah ya ce yanzu ashe ba su sani ba cewa Allah shi yake shimfiɗa arziki ma wadda ya so ya ga dama daga cikin bayi, ya kame daga wadda ya ga dama. Allah ya ce har yanzu ba ku san haka ba. Mun yi dogon bayani a ayoyin baya cewa duka wannan al'amari a hannun Allah yake. Ba wadda yake da iko akan azurta wani in ba Allah ba. Ba wadda yake da iko akan kamewa ga wani idan ba Allah ba. Allah shi kadai yake da wannan dama. Za ka ga a cikin gida, ka je ƙauyuka, da ka ga irin wannan misalsalun da yawa. Ya ce ko ƙanwa a cikin 'yan uwanta maza da mata, wannan yana kiwo, wannan yana kiwo, wannan yana kiwo. Ita natan in Allah ya sa albarka sai kaga tana da awaki, tana da shanu, tana da dukiya mai yawa. Ga ƙannenta da yayun kuma duka sun iya kiwon, amma nasu bai haɓaka kamar nata ba. Haka ne ko ba haka ne? Sai ka samu yayuntan in sun yi burok wajenta suke zuwa. Ita ce kanwarsu kuma ita ce hajiya a gidan. Dabara ne ya bata? Ba dabara ba ne. Ba dabara ba ne. Allah ne ya nufe ta da wannan arzikin, kuma ba wadda zai iya riƙewa ya ce ba za ta samu ba. Babu shi. Allah yana kasa arziki ne tsakanin bayi bisa hikima irin nashi. Allah ya san mu ne sarai. Wani da ka gan shi talakan nan, wallahi zamansa lafiya kenan. Wallahi in yayi kuɗi. Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi.
لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, inda Allah zai shimfiɗa arziki ma kowa da kowa, labagaw fil ardi. Allah ya ce da an yi kama karya a bayan ƙasa. Wani kana ganin shi na haka, bar shi kawai. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah ya ce yana sassaukar da arziki ne gwargwadon yadda ya ga dama, gwargwadon maslaha. Wani zai ga babu din, bayi da shi, bayi da shi, bayi da shi, bayi da shi. Wallahi alkhairin duniyarsa da lahiransa yana cikin haka. Wataƙil inda za a bashin sai ya taɓe. Duk inda ka ga Allah ya sa wani abu, shi ya fi sanin me yasa ya sa abun a wajen. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi, inda Allah zai shimfiɗa arziki mabayinsa, kowa a ce mawadaci ne, labagaw fil ardi, Allah ce da sun wuce iyaka a bayan ƙasa. A wata sura yake cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan.
أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Wa zukrufa.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, Allah ya ce ba don kar mutane a haɗu duka a zama al'umma guda akan kafirci ba. Jama'a mun fahimta? Walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, Allah ya ce ba don kar kuma kowa ya zo ya zama arne ba. Laja'alna liman yakfuru birrahmani Libuyutihim suqufan min fidda. Allah ya ce da mun ba ma duk wanda ya kafirce ma Allah mai rahama bugun kwano na azurfa, in ji Allah. Allah ce ba dun kar kowa ya zama arne ba, to da duk arne wanda ya kafirce ma Allah, saboda a bashi duniyan ya ɗana don bashi da rabo a lahira, Allah ya ce to da duk arne rufin gidansa na azurfa za mu mishi. Wa ma'arija alaiha yasharun, matakalan hawan benayen gidansa, Allah ya ce da na azurfa za mu mishi. Wa libuyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un. Allah ya ce kofofin gidan, gadajen gidan da za a kwanta, Allah ya ce duk na azurfa za mu mishi. Sai ya ce wa zukurfa, Allah ya ce kai za mu mishi na zinare ma. Allah ya ce ba don kar kowa ya zama arne ba. Allah ya san mu ne. Ato aka ga duk wani wadda ya kafirce ma Allah bugun kwanon zinare ko na azurfa, benaye iya kallonka, matakalai na zinare da azurfa, dukiya, ba wani zai ce bari in je in ɗanyi ko sati 2 in dawo ba. Wani zai ce ko na ɗan wata ɗaya bari in je in yi in dawo. Allah ya san mutane ko bai sani ba? Duniya kawai, duniya kawai, duniya kawai. Allah ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid duniya. Allah ce duk wannan abun, Allah ce wani kankanin jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allah ce lahira ce muka yi tanadinta ga masu tsoron Allah. Allah ce ko an baka wannan din, Allah ce ɗan kankanin jin daɗi ne. Wal akhiratu, lahira, inda rabbika, a wajen Ubangijinka, lil muttaqin, ita ce ta masu tsoron Allah, masu tsare dokokin Allah. Jama'a mun fahimta? To da wadda yake da wadata da wadda bayi da shi, duka tsari ne na Allah. Hikima ta Allah ya sa ya ba da wannan tsari, kuma duka biyun jarrabawa ce. In baka da shin jarrabawa ce, idan kana da shin ma jarrabawa ce. Duk yanayi da halin da ka samu kanka, ka yi godiya ma Allah. Kan rashinka ya sa ka bi wata hanya da ta saba, ka ce kana neman duniya ta wannan hanyar. Annabi ya ce ka kwantar da hankalinka, ba za ka ɗaga ƙafa a duniya ba sai ka cinye arzikinka. Allah ya ce awalam ya alamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah ya ce ashe ba su sani ba, lalle Allah shine yake shimfida arziki ma wadda ya ga dama, ya kame daga wadda ya ga dama. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce tabbas a cikin waɗannan bayanai akwai ayoyi ababan ɗaukan izina da wa'azi liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani da Allah. To sai Allah ya ce
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah ya ce, kul, ka ce ma al'ummarka, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce, ya ku bayina waɗanda kuka yi mummunan barna ma kayukanku, waɗanda kuka saba ma Allah ba ji ba kai. Allah ya ce ka ce musu, ya ku bayina, kaga yadda Allah ya tausasa kalma akan mabarnata. Kul, Allah ya ce ka gaya musu, ya ibadiyar ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi mummunan barna da sabon Allah makayukansu, la taqnatu min rahmatillah. Allah ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kar ku ɗebe tsammani cewa ba da ku shiga aljanna ba. Kar ku ɗebe tsammani cewa Allah ba zai gafarta muku ba. Kar ku ɗebe tsammani cewa wuta za ku shiga. Allah ce kar ku yi haka. Jama'a mun ji? Akwai mai nuna ƙauna wa bawa irin Allah? Babu. Da kansa ya kirayi masu laifin ya ce a gaya musu, ya ku bayina, a masu laifin ne ya yadda bayinsa. La taqnatu min rahmatillah. Allah ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. A ce wai ka ji kai ɗan wuta ne, kai ba rahama. Allah ce kar ka yi haka. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah ya ce domin Allah yana gafarta laifi baki ɗayansa, duk laifin da mutum ya yi ko ya kai cikin duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya tuba Allah zai goge duka duka. Banda Allah akwai wanda yake da wannan tsari? Wallahi babu. Ka yi laifi wa gwamnati a kama ka ce to na tuba? Ko kuma ka yi laifin sai ka tuban sai aka kama ka sai a barka? Allah ne kawai yake haka. Ko mahaifinka akwai abin da za ka yi wata ran ya gaji da kai. Shi Allah bai gajiya da bawa. Ya ce matuƙar ransa bai hauro makoshinsa ba, matuƙar mutum bai shiga gargara ba, Allah bai gajiya da shi. Allah ya ce ka gaya wa bayina wadda suka yi munanan ayyuka kar su ɗai bai tsammani daga rahamar Allah. Allah na yafe laifi baki ɗaya. Innahu huwal gafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. Yana daga cikin abun da zai baka sha'awa game da al'amarin tuba, ya buɗa maka girman rahamar Allah. Akwai wadda ridda yayi da gangan kan bukatarsa ta rayuwar duniya, ya je ya fantama ya yi abin da ya ga dama. Wataran yana zaune sai yi nadama, ya ji makansa fa bai kyautata ba. Yaya za a yi yana musulmi ya ridda? Ya ce a je a tambaya mishi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko za a sake buɗe mishi wannan ƙofar. ‘Yan uwansa suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga mala'ika Jibril. Allah ya ce, kaifa yahdillahu qauman
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kaifa yahdillahu qauman Kafaru ba'da imanihim. Allah ya ce ta yaya Allah zai shiryas da mutanen da suka kafirce ma Allah bayan imaninsu, wa shahidu annar rasula haqqun, kuma sun shaida Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Allah ce ta yaya? Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Allah ya ce ta yaya Allah zai shiryas da mutanen da suka kafirce ma Allah bayan sun yi imani da Allah, wa shahidu annar rasula haqqun, kuma sun shaida manzon Allah gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji bayyanannu sun zo musu. Allah ya ce wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Allah bai shiryas da mutane azzalimai. Allah ya yi fushi ko? Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Allah ya ce ta yaya Allah zai shiryas da mutanen da suka kafirce ma Allah bayan sun yi imani, wa shahidu anna rasul haqqun, kuma sun shaida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, duk hujjoji bayyanannu sun zake musu. Wallahu la yahdi al zalimin. Allah ya ce Allah bai shiryas da mutanen da suke azzalumai. Ulaika anna ulaika jazaohum. Allah ya ce ai waɗannan mutane da suke ridda bayan sun yi imani da Allah, sun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, dukkan hujjoji bayyanannu sun zo musu, jaza'uhum, sakamakonsu, anna alaihim la'anatallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Sakamakonsu shine la'anar Allah za ta tabbata a kansu da mala'iku da mutane baki ɗaya. Khalidina fiha, da su dawwama a cikin wannan la'anar, la yukaffafu anhumul azab. Allah ya ce kuma ba da a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, sannan ba da a sassauta musu ba. Kaɗan Allah sai ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu. Allah sai ce sai dai waɗanda suka tuba bayan sun yi haka suka gyara, fa inna Allah gafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. Ridda ma mutum ya ridda ya dawo, Allah ya karɓe shi. Kai wani laifi kai da ba za ka tuba ma Allah ba? Gyarawa ake yi. Ya Allah ya yi kira kar wani ya cire tsammani daga rahamar Allah. Allah me kake so mu yi? Ya ce ku tuba zan yafe laifin duka. Allah ce ku tuba zan yafe laifin duka. Kuma yana daga cikin rahamar Allah a wajen tuba, idan mutum ya tuba daga laifi, to ba wai laifin kawai ake gogewa ya wuce ba, inda ya aikata laifin Allah sai ya rubuta mishi wani kyakkyawan aiki a wurin. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan.
يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا
Allahu akbar. Allahu akbar.
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah yana siffanta ibadur Rahman, daga cikin sifofinsu sai ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, su ne waɗanda ba sa tarayya ma Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba su kashe rai da Allah ya haramta a kashe ta ba tare da haƙƙi ba. Sai ya ce wala yaznun, kuma ba su zina. Wa man yaf'al zalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata waɗannan miyagun ayyuka, yalqa athama, Allah ya ce zai gamu da bala'i da masifa.
Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka mishi azaba ranar alkiyama, wa yakhlud fihi muhana, sannan zai dawwama a cikin kaskanci da walakanci. Allah sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau. Allah sai ce fa ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce to irin waɗannan Allah yana mayar da munanan ayyukansu su koma kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Jama'a, mun fahimta? Inda mutum ya saba ma Allah sai ya tuba, tuba ta gaskiya, to wannan sabon Allah ranar alkiyama zai tashi ne ya ganshi a matsayin kyakkyawan aiki. Duk wiwi ɗaya ne ya sha, idan ya tuba, to kowane wiwi za a mayar mishi kamar wani tasbihi yayi. Kaga in sun tuba ai sun taɓa. Haka Allah yake. To banda Allah akwai mai ma haka? Ka tuba laifin kuma ya biya ka? Banda Allah akwai mai ma mutum haka? Shi yasa malam mai ahalari ya ce bai halatta ga wani mai hankali ya jinkirta tuba ba. Ba zai ce sai Allah ya shirye da ni ba. To in Allah zai shirye da kai din, mala'iku zai turo su karɓi sigari a hannunka? Ya ce in ka ji mutum yana cewa hatta ya hadini Allah, ya ce alama ne ta ya taɓe, basirarsa ta taɓe, basirarsa ta shafi. Ka gaggauta tuba zuwa ga Allah. Idan mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah, laifuffuka an yafe kuma an mai da su kyawawan ayyuka. Yana daga cikin rahamar da Allah ya mana, barin ƙofar tuba a buɗe. Malam, barin ƙofar tuba a buɗe. Ai Qurayshawa sun taɓa zuwa suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qalat Quraysh lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qurayshawa suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya Muhammad, suka ce mishi, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ud'u lana rabbaka yaj'al lana safa dhahaban. Ka roki Allah ya mayar mana da dutsen Safa ta zama zinare zalla. Fa in asbaha safa zahaban, idan aka wayi gari Safa ta zama zinare, ittaba'naka, za mu bi ka, za mu yi imani. Ba ƙalubale ba? Ba haka mutanen Annabi Salihu shi ma suka mishi ba? Ba haka mutanen Annabi Isa shi ma suka mishi ba? Suka ce a sauko da ma'ida minas sama. To suka ce wa Annabi in dutsen Safa ya zama zinare duk da su yi imani su bi. Fada'a rabba, Annabi sai ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, saboda in aka mai da dutsen Safa zinare, kafiran Makka da su yi imani. Fa atahu Jibril alaihi salatu wassalam. Allah sai ya turo mala'ika Jibril. Fa kala, ya ce mishi, inna rabbaka yuqri'uka salam, Ubangiji ya ce na isar maka da gaisuwa. Wa yaqul, kuma ya ce, in shi'ita, in ka ga dama ka zaɓa, asbaha lahumus safa dhahaba, dutsen Safa za a mai da shi zinari. Faman kafara minhum, amma fa duk wanda yake imani bayan an mai da dutsen Safa zinari, azabtuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, zan mai azabar da duk duniya ba zan ma kowa irin wannan azaban ba. Wa in shi'ita, idan ka ga dama, aka ba mu Annabi zaɓi, fatahtu lakum baba taubati war rahama, na bar ƙofar tuba da rahama a buɗe, wanne kake so? Yace bal baba taubati war rahama. Yace Allah, a bar dutsen Safan, a buɗe mana ƙofar tuba kawai, Duk yadda mutum ya dama, in ya tuba a karɓe shi. Akwai wani abu a musulunci da yake kwantar da hankali irin karɓan tuba? Malam, duk wannan harkokin da kake yin, wallahi kafin a sha ruwa za ka iya roƙon Allah ka tuba, kuma duka ya yafe su. Duka ya yafe su. Duka ya yafe su. Gaggauta tuba. Kar ka yi ta za ka tuba, za ka tuba, za ka tuba. Al'amarin shaidan ne. In ka ji mutum na cewa zai gyara, zai gyara, ai ina ragewa. Kana ragewa? A ka daina, ka daina, ka daina, ka daina, ka daina, ka daina. Baka san yaushe za a cin maka, baka san yaushe za a cin maka ba. Kar ka zo ka yi ta nadama irin nadamar da ba zai amfane ka ba. Allah ya samu dace. Qul, Allah ya ce ka ce, ya ibadiyar ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wadda suka yi barna makayukansu, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗayansu. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku. An kama hanyar da ba kyau, Allah ya ce a sa ribas, a koma da baya. Wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku. Wa aslimu lahu, ku sallama wa Allah, ku miƙa wuya ma Allah, min qabli an ya'tiyakumul azabu, kafin azaba ta zakke muku, thumma la tunsarun, sannan ku rasa wadda zai taimake ku. Allah ya ce ku tuba, ku koma, ku gyara. Allah ya ce kafin a cin muku ku rasa wadda zai taimake ku. Jama'a muna ji? Thumma la tunsarun, sannan kuma ba za a taimake ku ba. To kar ka bari sai an isa wannan wajen, sai an isa wannan wajen. Allah ce ka koma zuwa ga Allah, ka sallama wa Allah kafin azabar Allah ta cin maka a rasa mataimaki. Allah ce a koma zuwa ga Allah. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, Allah ya ce ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan, kafin azaba ta zo muku kwatsam, wa antum la tashkurun, baku ankara ba. Allah ya ce ku gyara. Kun ji tokacin da Allah yake? Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku sallama wa Allah, ku miƙa wuya. A wani gu Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq.
تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu, lokaci bai yi ba ga wanda suka yi imani. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba an taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu surusuna ma ambaton Allah, wa ma nazala min alhaqqi, da abin da ya sauka na gaskiya, alqur'ani da sunna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba da raka saduda. Ai ka taba. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Alam ya'ani lil ladina amanu, Allah ce har yanzu ku da kuka yi imani, Allah ce har yanzu lokaci bai yi ba da raka tuba. Allah ce yanzu lokaci bai yi ba da za ka riƙe Allah, ka riƙe alƙur'ani. Allah ce har yanzu kana ganin lokaci bai maka ba. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl. Allah ce kar su zama irin waɗanda aka ba su littafi kafin su. Fatala alaihimul amadu, zamani ya ja, lokaci ya yi tsawo, suna ganin kaman da a kai labari, fa qasat qulubuhum, zukatansu ya bushe. Domin shi sabon Allah dama haka yake, duk lokaci gwargwadon jimawanka a ciki, gwargwadon bushewar zuciyarka.
Gwargwadon jimawanka a ciki, gwargwadon bushewar zuciya, gwargwadon yadda zuciyarka ta saba da abin, gwargwadon yadda zuciya ta saba da abu. Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku yi ta bin mafi kyan abin da aka saukar daga Ubangijinku, min qabli an ya'tiyakumul azabu, kafin azaba ta zo muku, bagtatan kwatsam, wa antum la tash'urun, baku ankara ba. An taqula nafsun, ai li alla taqula nafsun. Allah ce saboda kar wata rai ta zo tana ɗan dana sani, ya hasarata, ya nadama ta, alama farrattu fi jambillah, akan abin da na yi sakaci ta ɓangaren addinin Allah, imani, bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in kuntu lamina sakirin, na kasance cikin masu izgili. Allah ce kar wata rai ta ɓata lokaci ta zo tana ta wannan sake-saken. Jama'a mun ji? Allah ya ce ku koma zuwa ga Allah, ku yi imani, ku miƙa wuya ma Allah. An taƙula nafsun ya hasarata alama farrattu fi jambillah, kar wata rai ta zo tana ya nadama ta, ya hasara ta, alama farrattu fi jambillah, akan abun da na yi sakacin sa game da addinin Allah, wa in kuntu lamina sakirin, da har ina izgili wa addini ko masu addini. Allah ce kar ka bari wannan lokacin ya zo, kar ka bari wannan lokacin ya zo. Aw taqula, ko kuma ta ce law anna Allah hadani, ta zo tana cewa inda Allah ya shiryar da ni, lakuntu minal muttaqin, da na zama daga cikin masu tsoron Allah. Allah ce kar ka bari wannan dan da na sanin ba zai magance maka matsalarka. Inda Allah ya shiryar da ni, ka san haka suke cewa ai kowa da kaddararsa. Kuma ka san akan addini ne ake wannan kaddara. In mutum zai saba ma Allah ne zai ce kowa da kaddararsa. A da Allah ya yi ka talaka, me yasa baka rungumi kaddaran ba kullum kana kasuwa? Sabon Allah ne zaka dogara ka ce kowa da kaddararsa? Kun gane ko ba gane? Akwai wanda ya zauna? Ina kowa yana kasuwa, mai noma na noma, da wadda yake samu da wadda biya bai samu, akwai wadda ya zauna? To da ka zauna ka ce kai haka kaddarar ka take talauci mana, ina tashi kai. To don me zaka sake wa sabon Allah jiki ka ce wai kowa da kaddararsa? Me yasa baka yadda da kaddarar talauci ba? Kamar ba ku gane ba. To duk wannan shegantakan dama da ka samu ma addini ake yi wa. Ai dan wuta dama dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna. To me yasa talaka baka yadda talaka talaka ba ne? Har yanzu kana faɗi tashi, wani gun ma ka yi durmukyal, wani gun ma ka yi ha'inci, duk kana so ka tara. Me yasa kai baka yadda Allah ya kaddara ka kai talaka ba ne? Jama'a mun fahimta? To ya zaka zo ka sake jiki ma sabon Allah ka ce wai kowa da kaddararsa? Kaddaran kan kai haka Allah ya kaddara ma kai dan iska ne? Kuma sai ka sake jiki? Annabi ya ce i'malu fa kullun muyassaru lima kulikala. Annabi ya ce ku tashi ku yi aikin arziki, kowa an yassare mai abin da aka halicce shi don shi. Yunkurinka, yunkurinka, yunkurinka shi zai nuna da gaske kake neman shari'a. Haka ne ko ba haka? Akwai wanda yana kwance akan gadonsa, matarsa za ta zo ta ce Alhaji Allah ya ba da sa'a. Amma idan kai wanka ka fito za ka tafi kasuwa, sai ta ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya kawo kasuwa. Ba haka ake yi ba? Haka ne.
والذين وآتاهم تقواهم.
Wallazina hatadaw, Allah ya ce wadda suka yi yunkurin bin shari'a da shiriwa, zadakum hudan, Allah na ƙara musu shiriya, wa atahum taqwahum, sai ba su tsoron Allah. Sai ba su tsoron Allah. Ka yunkura ka tashi ka nemi shiriya yadda kake tashi kana neman abinci, yadda kake tashi kana neman abinci. Jama'a mun fahimta? Kuma idan kowa da kaddaransa, yanzu kai ka yarda cewa kai kaddaranka kai dan wuta ne? Eh? Kar ka sake jiki. Kar ka sake jiki. Yadda rayuwar duniya baka sake jiki ba, kar ka yadda ka sake jiki ma lahira.
Karka yadda ka sake jiki ma lahira. Yadda aka ɗora maka neman duniyarka, abincinka, abin shanka, suturanka, tsare mutuncinka, tsare mutuncin iyalanka, ciyar da iyalanka, to a duniyan kuma aka ɗora maka neman aljannanka. Kar ka riƙe wani sashi ka sake wani sashi. Ka san haka suke. Idan mutum yana so ya ƙi gaskiya, sai ce ai tsoron Allah a nan yake. In ka ji mutum ya faɗi haka, wato ai tun da ba a gani, yanzu wa ya nuna ka fi shi tsoron Allah, ko yana tsoron Allah ko bai tsoron Allah? Jama'a, mun fahimta ba? Ce to ai tsoron Allah ai a nan yake. Kaga kenan ai ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka ko kaga mutum da wiwinsa, ai kai ai baka san mai tsoron Allah ne ko mara tsoron Allah ba. Haka hadisin yake nufi? Ai hadisin Annabi ya fito da maganan fili. Ka san musulunci haka yake, a haske. In ka ga mutum a duhu, ya tsaya ta inda duhu yake ne. In ya shigo cikin musulunci, a haske yake. Annabi ya ce, ala inna fil jasadi mudga. Annabi ya ce ku saurara ku ji, a jikin mutum akwai wata tsoka, idza salahat salahal jasadu kulluhu, idan ta gyaru duk jiki sai ya gyaru, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu, idan ta ɓaci duka jiki sai ya ɓaci. Ala, Annabi ya ce ku saurara ku ji, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Kun fahimci wannan hadisin? Yanzu a wannan hadisin abin da Annabi ke gaya mana, ita zuciya in ta ɓaci duka gangan jiki sai ya ɓaci, idan ta gyaru duka gangan jiki zai gyaru. To idan ka ga mutum ɗan iska ne, ya nuna ita a gyara take? Kuma mun gane? Tana gyaran ne, tana gyaran ne zaka je ka shiga ɗaki da yar wani? Tana gyaran ne zaka faki wani ka ɗauke mishi mashin? Tana gyaran ne zaka saci dukiyar jama'a? Annabi ya ce to akwai wata tsoka a jikin mutum, in ta gyaru duka jiki ya gyaru, in ta ɓaci duka jiki ya ɓaci. Wace tsoka ce? Annabi ya ce zuciya. Saboda haka in a gyaran take, aikinka, gaɓoɓinka da su gyaru, in ji Annabi. In a ɓace take, gaɓoɓin da su ɓaci. Jama'a, mun ji? Eh, tsoron Allah a nan yake. Amma in ta gyaru, da hannu da komai zai gyaru. Haka Annabi ya ce. Eh. Allah ya samu dace. Karka dinga jin zafi in an faɗi gaskiya. Karka dinga jin zafi in an ma gyara. Gyaran daga wajen Ubangijinka yake. Ba mai wa'azi ne ya ma gyaran ba, Allah ne ya ce baka kan daidai, ga daidai. Manzonka ne ya ce baka kan daidai, ga daidai. Idan kana abun da ba kyau, wahayi ne daga Allah ya ce abin ba kyau. Karka ji zafi in an gyara ma, gyaran daga Allah ne. Allah ya ce auta ƙula, ko kuma ranta dinga cewa, lau anna Allah hadani, inda Allah ya shiryas da ni, lakuntu minal muttaqin, da na kasance daga cikin masu tsoron Allah. Auta ƙula, ko kuma ranta ce, hina taral azaba, hina taral azaba, lokacin da ta ga azaba, lau anna li karratan, inda ina da damar komawa duniya na gyara, fa akuna minal musinin, da na zam daga cikin masu kyautatawa. Kaga dai wannan duk dan da na sanin zai sa Allah ya saurari mutum? Allah ya ce to karfa ka bari lokaci ya ƙure ka zo kana waɗannan faɗe-faɗen a ranar alƙiyama, don Allah ba zai saurari bawa ba. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce da kai mai karatu ko sauraron, zaka ga lokacin da mujrimai masu laifi kafirai suka kifar da kai a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah mun ji, Allah mun gani, Allah mun ji. Ma'ana Allah mun ji, Allah mun gani. Duk abin da ake gaya mana, Allah, yau mun gani kuma mun ji. Farji'ina na'mal salihan. Allah, ka sake ba mu dama ka mai da mu duniya. Inna muqinun, mun yi yaƙini Allah za mu gyara. Za a dawo da su duniya? To duk tokaciyar da Allah ke karfa ka bari ka ɓata lokaci har wannan lo damar ta wuce, ka zo kana wannan faɗe-faɗen a dawo da kai, da ka zan mai tsoron Allah, da ka yi kaza, da ka yi kaza. Allah ya ce a'a, ka gyara. Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah. Wa aslimu lahu, ku sallama wa Allah. Allah ya ce kafin a cin muku, kar ku zo kuna ta nadama, kuna ɗan da na sani. Jama'a mun ji? To idan yayi wannan faɗe-faɗen a filin alkiyama, bala qad ja'atka ayati, Allah zai ce tabbas ayoyina sun zo maka. Ba ya ce au taqula law anna Allah hadani ba, inda Allah ya shirye da ni, Allah zai ce an zo an shirye da kai. Ba shi ba ne ma'anan wa hadainahu najadai? Allah ya fito da bayani filla filla, wannan hanyar in ka bi wuta zaka je, wannan hanyar in ka bi aljanna zaka je. An kuma fito ma da bayani fili, amma bayani ko ba amma ba? An yi bayani. Bala qad ja'atka ayati, Allah zai ce hakika ayoyina sun zo maka, fakadhabta biha, ka ƙaryata ayoyin, wastakbarta, kai girman kai wajen karɓan ayoyin, wa kunta minal kafirin, ka zam daga cikin wanda suka kafirce ma Allah. Allah ya ce na'am, mu kwana nan ko? A ƙara to ƙara mana ɗaya.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Wa yunajji Allahu alladhina taqaw.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Wa yawmal qiyamati, Allah ya ce ranar alkiyama, qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Allah ya ce ayoyina sun zo maka, ka karyata ayoyin, kai girman kai, wa kunta minal kafirin, ka kasance daga cikin kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah. Wa yawmal qiyamati, Allah ya ce kuma ranar alkiyama, taral ladhina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi ƙarya ma Allah, wujuhuhum muswadda, fiskarsu ta yi baki. Yana daga cikin mummunar alamar ɗan wuta ranar alkiyama, bakin fiska. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
وجوه وتسود وجوه.
Fiskar 'yan aljanna za ta yi haske, ta yi sheki. Allah ce fiskar kafirai za ta yi baki ta dushe. Wa yawmal qiyamati, ranar alkiyama, tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, zaka ga waɗanda suka yi ƙarya ma Allah fiskokinsu yayi baki. Wani ya ce sun ce a wani ɗan Allah ne, a'a Allah menene, wani ɗan Allah ne, wani ka Allah kaza, Allah kaza. Kirkiri ƙarya sun jingina ma Allah. Wani ma haka kawai zai shaci maganar sai ce Allah ne ya ce. Allah ya ce to daga da fiskokin waɗanda suka yi wa Allah ƙarya ya yi baƙi ƙirin. Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin, yanzu a ce cikin jahannama ba matattara matsuguni wajen zaman kafirai. Allah ya ce ai akwai tanadin da Allah ya yi a cikin wutan, kafirin ma gwargwadon kafircinsa gwargwadon wajen zamansa. Jama'a mun gani? Idan munafiki ne, gwargwadon nauyin munafincin gwargwadon gun zamansa. Saboda haka wani munafikin yana ƙasa, wani yana samansa, wani yana samansa, wani yana samansa. Kafirin ma wani na samansa, wani na samansa, wani na samansa. Gwargwadon kafircin mutum gwargwadon wajen zamansa. Jama'a mun fahimta? Idan wannan yayi ashar 15, wannan yayi 14, kowa da gun zamansa. Ba wai wutan ba za ta isa ba ne, a'a, kowa akwai gun zamansa daidai laifinsa. To haka aljanna, haka aljanna. Wannan yana salatin annabi 10 a kowace rana, Wannan yana 11, ba buɗe da ajiye su ba. Oh, Allah mai yalwar rahama. Wadda ya fi kowa ƙarancin samun gidajen aljanna, Annabi ya ce shine wadda za a bashi kamar duniyan nan sau 10. Shine mai ƙaramin position. Wasu muna can insha Allah. Allah ya ce, Allah ya sa muna cikin rahama, Allah ya sa muna cikin rahama. Wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim. Allah zai tseratas da wadda suka tsare tsoron Allah bisa rabautuwarsu da gidan aljanna. La yamassuhum su, la yamassuhum su, mummunan abu ba zai shafe su ba, wala hum yahzanun. Allah ce ba da su yi bakin ciki. Duk wanda ya zan mai tsoron Allah ne, ya kiyaye dokokin Allah, wa yunajji Allahu alladhina taqaw, Allah zai tseratas da wadda suka tsare takawa, suka tsare tsoron Allah, bi mafazatihim, da rabautuwar da za su samu. Allah ya tanadar musu da gidaje, Allah ya tanadar musu da rayuwa ta har abada a cikin ni'ima. La yamassuhum su, mummunan abu ba zai shafe su ba. Dan aljanna ba ta fiskar da zai ga abin da baya so. Duk wannan damuwa da bacin rai da kaza da kaza din duka an wuce shi, duka an wuce shi. Ba ran da za a ce kayi fushi, ba ran da za a ce kayi fushi, ba ran da za a ce wani ya bata maka, ba ran da za a ce wani ya bata maka. Wala hum yahzanun, Allah ce ba za su yi bakin ciki. To Allah ya sa muna cikin su. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaikum. Allah shi gafarta. Wayannan.